Ɗin ma ghairu ulil irba, waɗanda ba su da sha'awa tare da su. Lafazin irba daga al'araba ne, jam'unsa shine ko ma'araba, jam'unsa shine ma'arib, wadda Annabi Musa yake cewa waliya fiha ma'aribu ukhra, bi ma'ana bukatoci, ma'anarsa shine haja, waɗanda ba su da buƙata dangane da mace. Malamai suka ce waɗanda ba su da buƙata dangane da mace su ne waɗanda ba su da cikakken hankali, kamar mutumin da yake gaula ne, wawa ne, dolo ne. Kasa akwai wanda yake irin wannan safihi, haka zaka gan shi bai ma san kansa ba, bai iya magana ba, haka dai wasu ma sarakuna suna ije su a gida don su sha dariya. So irin waɗannan sun zama gairu ulil irba. Kamar mutanen da ya zama na ba su da gaba kwata-kwata, ballantana su yi sha'awar mace. Kamar mazajen da ya zama na an dandake su kamar yadda ake dandakan ɗan tauri, wadda su ma babu yadda za a yi su kusanci mace. Kamar mazajen da yake sun tsufa tukub har sha'awa ya ɗebe musu, wannan duk sun shiga gairu ulil irba, waɗanda babu sha'awa tare da su. Amma duk wani namijin da ke da jini a jika kuma yana da sha'awarsa, wannan koda yana ɗaya daga cikin attabi'una, to ba halatta masa kuma ya ga kwalliyar matan gidan ba, sawa'an matar mai gidan ne ko ƴaƴan mai gidan mata, duk a kiyaye waɗannan abubuwa. To amma abin takaici, zaka samu mutum ya tara masu wanki, masu ban ruwan fulawa, masu gadi, direba, mai dafa masa abinci, dukkaninsu samari ne, wani ma ya fi shi ƙuruciya, ya fi shi kyan dire da halitta. To amma kuma haka zai bar su, ‘'ya'yansa da matansa haka za su riƙa shige yadda suka ga dama. Sai ga mace ta yi ɗaurin zani kamun ƙirji, kawai tana ta yawanta a gabansu babu matsala. Wannan haramun ne, ba halatta mata ta bayyana adonta a gaban waɗannan ba. Suna daga cikin attabi'una, amma ba ghairu ulil irba ba ne. Aw at-tifl alladhina lam yadhharu ala awratin nisa, ko yara waɗanda suke ƙanana, waɗanda ba su kai ba su gano al'aurar mace ko sha'awa dangane da mace, waɗanda ba su da sha'awa tattare da mata, yara ƙanana, domin ana ce ma yaro.